A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a mutanen Borno, assalamu alaikum. Mun samu labari daren jiya da bullowar wannan cutan da ake cewa Turanci COVID-19. Kuma wani tsohon ma'aikaci na asibiti ne, wannan yana aiki a ƙauyen Pulka. Shi ne aka same shi da wannan cutan, kuma Allah ya yi mishi rasuwa, Allah ya gafarce shi. Gwamnatin Borno yana yaba ma masu aikin likita da ƙoƙarin da suke yi, kuma muna tausaya musu ga halin da suke so su taimaka mana ga wani annoban da ya dawo har ya ɗauki rayuka guda ɗaya a cikinsu. So don saboda haka gwamnatin Borno zai ajiye wani kwamiti don saboda a bincike me ya sa wannan cutar ya bullo, kuma yadda aka yi har an ɗauki wannan gawa aka zo cikin Borno, wannan abun ya zo nan cikin Maiduguri. Gwamnati yana tare da sanin wahalanku, amma don saboda wannan cutan ba shi da wani magani in ba don saboda mu kiyaye kanmu ba. Don saboda haka na sa doka ta ɓaci cewa daga ranar Laraba ƙarfe 10:30 an haramce mutane su yawo, su taru ko kuma su yawo a jihar Borno. Don saboda haka muna gaya ma mutane su yi hankali, su yi la'akari. Wannan cutan cuta ne wanda ba shi da magani, maganin shi kawai a nisance shi. Yanzu an tabbatar cewa da wannan mutum da ya rasu ɗin, mutane 97 ne suka haɗu da shi. Gwamnati yanzu yana ƙoƙari ya ware su kuma ya gan yadda za a samu magani, kuma za a ɗauki jininsu a auna ko wannan cutan akwai ko babu. Insha Allah muna fata dai wannan cutan zai zama babu. To bayan haka mun san wahalar da kuke ciki, musamman IDPs. Don saboda haka muna kira gare ku, ku yi haƙuri. Wannan abin da muke sa ba son mu muke ba ne mu muku wahala, don saboda mu kiyaye ku ne. Gwamnati zai duba hanyoyin da zai taimaka, zai agaza ma wanda ba su da ƙarfi. Tare da gwamnatin tarayya za mu gani yadda za mu yi mu taimaka muku. Don saboda muna roƙo kowa da kowa ya yi haƙuri a zanna gida, masu aiki gwamnati duk su zanna gida. Gwamnati zai tabbatar cewa kayan da za su iya su zo su shiga ƙasa Borno shine kayan na muhimmi kamar kayan abinci, kamar kayan asibiti, za a buɗe musu hanyar da za su iya su shiga ciki. Kuma a wayansu sansani a cikin garin, a cikin kwana biyu uku za a yi a faɗakar cewa a wayannan wuraren da za a samu wayansu abubuwa da mutane za su iya su samu don saboda su ci ko kuma su saya. To jama'a, muna gode muku. Allah ya ba mu lafiya ƙasar Borno.